Wai jama'a ku saurara, malam ne yake magana akan wai solar permit. Wai dan Allah da gaske ne koko dai wannan ana magana akan baki Turawa da suke shigowa Najeriya ake magana cewa idan sun zo suka sa solar za su dinga biyan kuɗi? A'a, koko mu 'yan Najeriya, mu 'ya'yan Najeriya da mu ake koko dai? Domin ni a tunani na cewa ai a Najeriya ya kamata a ce yanzu Najeriya a ce duk wani talaka ɗan Najeriya a bi gida gida a sa mai sola kyauta. A sa mai mene? A sa mai sola kyauta, sannan kuma a haɗa mai da naira miliyan 2 a ce ya haƙuri. Amma sai da aka san haka, wai duk wanda zai sa sola a Najeriya sai ya dinga biyan kuɗi, sai ka je ka nemi permit, sannan kuma na wannan permit ɗin ba kuma kyauta ba ne, biya za ka ringa yi. To malam da ya yi bayani a wannan bidiyon, ina ga ya kamata ku saurara ku ji bayanin da shi malam ya yi.
Duk wanda ka gani yana da wuta, kamar yanzu yadda muke amfani da wuta, sola muka sa, ba wuta a ƙasar nan. Duk wanda ka gani yana da wuta, kamar yanzu yadda muke amfani da wuta, sola muka sa. Dan sun kai doka majalisa, wai ana so a yi doka, har jihar Lagos ma ta fara nata. In zaka sa sola sai an baka izini. Yanzu akwai solar permit, sai an baka izini, sai ka dinga biya. Jihohi da yawa suna so su ɗauka, an hana ka wuta. Ka yi ƙoƙari kai ka ƙirƙiri hanyar da kake ganin zaka samu sauƙi ka samu wuta, kuma wai haka ce ka biya tax. To ni dai na san zan yi ta iso na dabo. Duk wanda ya zo gidan nan ya ce wai in ba da permit na sola da nasa, to sai dai a yaƙin Hitler da yaƙin duniya na ɗaya ma har na biyu, duk sai a haɗa gaba ɗaya ai. To da dalili za ka kama mu ka kashe kuɗinka ka sa abinka da ranar Allah, kuma wani la'anan ne wai ya zo ya ce wai ka biya shi kuɗi. To ka biya shi kuɗin me? Shi ke da ranar ko shi ne wakilin mai ranar? Da wani hujja? Ba ruwa, dare na yi aka kawo wuta, za ka ga jama'a maza da mata, yara da manya, ana zuwa gidajen masu rufin asiri da suke da borehole ana ɗiban ruwa. Wani wannan bai isa waɗannan shugabanni su ji tsoron Allah ba, wai kuma a haka suna ɗora wa mutane haraji kan haraji kan haraji. Kullum nakan faɗi hadisin nan. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace a gabana aka yi, ba a bayan ido na ba. Annabi na zaune a ɗaki na yayi addu'a ya ce: "Allahumma man wuliya shay'an min amri ummati fashukka alaihim, Allahumma fashkuk alaihi. Allahumma man wuliya shay'an min amri ummati farafiqa bihim, Allahumma farfiq bihi." A ɗakin ta tace aka yi, ba wai labari aka bata ba. Manzon Allah ya ce: "Ya Allah, wanda duk aka bashi wani ɓangare na shugabancin al'ummata ya tausaya musu, ya sauƙaƙa musu, Allah ka sauƙaƙa mushi ka tausaya mushi. Wanda aka bashi wani ɓangare na shugabancin al'ummata ya tsananta musu, ya munana musu, ya kuntata musu, Allah ka munana mushi, Allah ka kuntata mushi." Annabi ya ce amin. Ka san wannan addu'a ta amsu? Yan tsakaninka da Allah, waɗannan shugabanni adalci suke yi wa mutane ko zalunci? Saboda Allah, ga yunwa, ga talauci, ga
To jama'a, kun je ji abin da malam ya faɗa. Amma abin tambaya nan, wai anya shugaban ƙasa ko ya san da wannan magana kuwa? In ko ya san da wannan magana, to ya tabbatar da cewa lallai lallai za mu fara adawa da APC, ba ma yin APC kuma ba za mu zaɓi APC ba. Yawwa, ba ma yin ku, ba za mu zaɓe ku ba. Ba ma son ku, ba ma yin ku, ba za mu zaɓe ku ba, tun daga sama har zuwa ƙasa ba wani ɗan APC. Da kan ma wani ɗan APC ma ya tunani in dai to ai nan gaba ma kenan ma idan muka bari, idan a misali yanzu kuka ci zaɓe a 2027 kenan, lumfashin da muke shaƙa nan gaba ma makure ka za a ce ka biya. Shaƙe ki za a yi a ce sai kin biya lumfashin. To rana ma an hana ka, ranar da ba ta rana ce ba take fitowa ba, ko sisi mutum ya baka ba, kai wahala ka nemo kuɗin ka ka zo ka sa wannan abin, sannan kuma wani wai a can wani katon banza ya zo ya ce wai ka dinga biyan kuɗi. Ina aka taɓa yin haka? Me wata tsiya gwamnatin Najeriya take wa talakawan Najeriya har da za a zo a ce an sa doka irin wannan? To ko a ƙasashen da aka ci gaba ba wannan ba haka ake yi ba. Bari in gaya muku da ku ji, ƙasashen da aka ci gaba, Europe da America, akwai kuɗi da gwamnati take tallafawa 'yan ƙasa idan baka da aiki. A Najeriya waye zai ba talaka? Ba wanda, ko baka da aiki ba uban da zai baka kuɗi. Amma yanzu in ka tafi Europe, ka tafi Germany ko ka tafi sauran ƙasashe, akwai kuɗi da ake biya, kuɗi da ake biya, hatta in ka haihu akwai kuɗin da za a ringa ba yayanka. A Najeriya yana ba da ne ba wanda zai baka ko sisi. So ya kamata Najeriya kafin a ce shugabanninmu kun fara kawo irin wannan abun, ku fara sauke nauyi da ke kanku tukunna, sai ku fara tunanin a to tunda mun sauke wa talakawa nauyi muna biyan su, so mu ma bari mu ce su yi abu kaza. Amma ba ko guda ɗaya. Jama'a, ku share din wannan abun ko zai je kunnen shugaban ƙasa, domin in dai haka ne ba ma yin APC, ba za mu zaɓi APC ba, ba mu ba ku.